Assalamu alaikum yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda sanarwa ta gabata a ƙarshen labarin Ruwa da Wuta na jiya, da kuma yadda al'adar shirin take. Cewa a yau da yadda Allah za mu shiga cikin sabon labari a cikin wannan gasa, wato labari na huɗu. Labarin marubuciya Billy S. Fari, mai suna Ido a Duhu. Sanin kanku ne Billy S. Fari ba baƙuwa bace a wannan gidan, haka zalika ba baƙuwa bace a duniyar rubutu. Domin kuwa ta kasance fitaccen marubuciyar da ta rubuta ƙayatattun labarai wanda wasu su mun karanta a wannan gidan. Irin su Gonar Sheriff, Fatahiya, Filhub da sauransu. To ga ta cikin wannan gasa da ƙayataccen littafin ta mai suna Ido a Duhu. Wanda kuma kamar yadda kowa ya san yadda wannan gasa take gudana, shine cewa ku ne alƙalan wannan gasa, ma'ana ku ne za ku zaɓi wanda zai zama shine zakara, waye na ɗaya, waye na biyu, waye na uku, da kuma wanda za su biyo daga baya. Ta hanyar kaɗa ƙuri'o'inku, wanda kuka fi zubawa like da comment shine zai zama na ɗaya. Don haka masoyan Billy S. Fari, ga rana ku, ku yi mata kara ku kuma fitar da ita kunya. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin wannan labari. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Ido a Duhu, wanda marubuciya Billy S. Fari ta rubuta, ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Wata irin ƙara ce tun daga bakin gate suka jiyo da ta karaɗe gidan. Hakan ya saka ko gate mai gadi bai gama buɗewa ba. Aka danno hancin mota a guje zuwa cikin gidan, wanda kaɗan ya rage a take mai gadi, ya yi wani irin tsalle tare da sakin gate ɗin, ya wuntsula gefe. A rikice matuƙin mota, wanda da alama shine mamallakin gidan, ya yi fakin haɗe da fitowa hankali a tashe. Sauran waɗanda ke cikin mota kuma suka nufi cikin gidan a guje. A iya sanin su ba su bar kowa a cikin gidan ba kafin su tafi. To daga ina wannan ƙarar take fitowa, kuma waye a ciki? Tambayar da dukkanin su suke wa kansu kenan cikin zuciya. Kafin cike da ruɗewa ya nufi wajen mai gadi, dan shine wanda ya kamata ya amsa masa wannan tambayar. "Musa, waye a cikin gidan nan?" Ya faɗa yana wurga masa wani irin kallo cike da tuhuma. Cikin rawan murya Musa ya shiga bashi amsa yana cewa, "Allah ya taimaki ranka ya daɗe, wallahi ban sani ba." "What? Kamar ya baka sani ba? To motar waye a ƙofar gidan? Ya aka yi wani shigo cikin gidan nan baka sani ba? To me amfanin aikinka? Me yake faruwa ne a cikin gidan?" Bai karasa ba, da gudu sai ga wata matashiyar budurwa ta fito tana faɗin, "Wayyo Allah na, sun kashe sa, wallahi sun kashe sa. Wayyo Allah na, na shiga uku, na lalace." Wata irin juyowa da ƙarfi cikin tashin hankali. Gaba ɗaya jiya ya kasa fahimtar inda maganganun nata suka dosa. To waye aka kashe? Ya tambayi kansa. Jiya ya kasa motsawa tamkar an kafe sa a wajen. Ko ƙafafuwansa ya kasa ɗagawa sai bin da yake da kallo. Tamkar wanda aka tsikara ya yi firgigit tare da saurin riƙota. Gani yadda gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta ita ma saboda tsananin tsoro da tashin hankali da ta gano. Numfashinta ta shiga yin sama da ƙasa da shi tana nuna masa hanyar shiga cikin falon gidan. Tana sake cewa, "Sun kashe sa." Jin hakan ya saka shi saurin sakin ta ya nufi cikin gidan. Yana jin zuciyarsa na wani irin bugawa da ƙarfi. Abin da idanunsa suka gane masa a lokacin da ya shigo cikin falon ya haifar masa da wani irin kaɗawar zuciya, ya baya zai faɗi. Ya saurin dafe kujerar da ke kusa da shi, yana jin tamkar ana tsitsinka masa zuciya. Idanunsa ya ɗauko ya zuba akan kyakkyawan matashin da ke tsaye a cikin falon, riƙe da wuƙa a hannunsa da jini. Fuskan nan tasa a haɗe, babu alamun tsoro ko kuma shiga tashin hankali na riskarsa da aka yi a cikin wannan yanayi, balle kuma nadama. A gefensa kuma wata budurwa ce duƙe ta sa hannayenta ta toshe bakinta da su tana kuka. Kukan da gaba ɗaya kana kallon ta zaka fahimci yadda ya sauya mata kamanni ta hanyar sauya kalar fata fuskar ta zuwa ja. Yayin da launin idanuwanta da ke farare tas suka yi jajir suna ci gaba da tsiyayar da ƙwalla. A gabansu kuma babban mace ce rungume da wani matashi a jikinta da ke kwance a cikin jini, ko motsi baya yi. Tana kuka tana girgiza su haɗe da sambatun ya tashi. Ganin da ta yi tabbas ba zai tashi ba, ya saka ta miƙewa cikin wani irin fushi da zafin rai. Ta nufi wajen saurayin da yake tsaye riƙe da wukar da kana gani da ita aka yi amfani wajen illata wanda yake kwance cikin jini babu numfashi a jikinsa. Tana zuwa ta ɗauke sa da kyakkyawan mari har guda biyu, saboda tabbacin da take da shi akan ko shakka babu shine wannan aika-aika. Cikin zaron idanuwa da ƙaraji take cewa, "Kai ɗan gidan uban waye, waye kai? Me ya kawo ka cikin gidan nan? Waye ya aiko ka ka aikata masa haka? Me yaro na yi maka?" Ta jero masa tambayoyin tana shaƙo wuyar rigarsa kafin ta fashe da wani irin kuka tana zubewa a ƙasa. Saurayin kuwa kasa amsa mata yi, sai ƙasa da yi da kansa, don har lokacin babu alamun nadama abin da ya faru ko tsoro a tattare da shi. Banda zallan masifa da jin kai, babu abin da suke cikin idanuwansa da suke jajir tamkar an watsa barkono. Kukan da matar ke yi ya maido da mutumin cikin hayyacinsa, yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kalmar da ya iya faɗa kenan haɗe da ciro wayarsa. Bugu ɗaya yawa wata lamba aka ɗaga. Cikin wata irin murya da ke nuni da cike yake da damuwa ya ce, "Kwamishina, ina son ka turo min da yaronka a nan gidana. Please, ranka ya daɗe." A ta ɗayan ɓangaren Commissioner of Police ya amsa masa da, "Yanzu nan, amma yallaɓai, ina fatan dai lafiya ko?" "Ba lafiya ba." Nan ya kwashe duk abin da yake faruwa da suka isko ya sanar da shi. Yana jin idanuwansa na ƙoƙarin kawo ƙwalla. Yana jin duniyar na yi masa wani irin juyi. Gaba ɗaya ya gama ruɗewar da bai san me zai yi ba banda ya kira hukuma. Bayan mintuna 18 da kiransa, Sai ga motar 'yan sanda har guda biyu ta iso gidan. Nan ya ba su izinin shigowa tare da nuna musu wanda za su yi arresting. Da suna shigowa, su da kansu suka fahimci shine mai laifin, saboda ganin wuƙa da jini a hannunsa. A take suka zagaye su tare da saita bindigoginsu a kansa don kar ya yunƙurin guduwa. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya fiddo ankwa zai saka mishi a hannu. A take fara ƙoƙarin rigima da su, yana faɗin, "Kada ku yi kuskuren kama ni, domin ko kun yi hakan ba amfanin da zai yi muku. Kun san ko waye ubana, saboda haka zan fito ko kuna so ko ba kwa so. Wannan kuma ba zan taɓa nadamar mutuwarsa ba." Bai ƙarasa ba ya ji saukakkan bindiga a saman kansa. Ya saki wata irin ƙara tare da zubewa ƙasa akan gwiwoyinsa saboda tsananin azabar da ya ji. Jin hakan ya saka matashiyar budurwar da ke kuka ta shiga ja da baya. Tana sake toshe bakinta jin kalaman da ke fita daga bakinsa. Mamaki ne ƙararra ya bayyana akan fuskar mutanen gidan. Babu nadama ko musƙala zarratin a tattare da yaron akan abin da ya aikata. Cikin ɓacin rai ya ce, "Shikenan inspector, ku je da shi a bincike a gano kowa ya turo sa a cikin gidana ya zo aikata haka ga ɗana. Ba na so ku sassauta masa sai kun tabbatar da ya faɗa muku gaskiya. Ku gana masa azabar da za ta saka da bakinsa ya faɗi kowa ya aiko shi da kuma dalilinsu. Wallahi ni kuma sai na ga wanda zai tsaya masa akan faɗin ƙasar nan. Sai na ga wanda ya ɗore masa gindi da zai hana ni shari'a da shi, ko da duka abin da na mallaka zai ƙare." Wani dukan suka sake kai wa saurayin a karo na biyu a saman kafaɗa kafin su ɗaga shi suna nufin hanyar fita da shi. Suna kaiwa bakin ƙofa, ya juyo yana yi wa yarinyar wani kallo mai cike da gargaɗi. Dan sandan da ke riƙe da shi ya hankaɗa shi yana tura ƙeyarsa waje. Yake cewa, "Wuce mu je, za ka yi bayani." Suka tura sa cikin motarsa ta 'yan sanda bayan sun fito, tare da tayar da motar suka fice daga gidan. Ɗaya motar ta 'yan sanda kuma suka ɗauki wanda yake kwance cikin jini aka nufi asibiti da shi. Kallon yarinyar mutumin ya da sautin kukanta ya ƙaru, ya ce, "Ya isa haka, ki tashi ki tafi gida. Idan ma ya hana ki magana yanzu, lokaci zai zo da gaskiya za ta bayyana idan aka zo bincike. Ina fatan za ki faɗi abin da kika sani don bi ma yaro na da jininsa haƙƙinsa." Jiki ba ƙwari ta miƙe za ta fita, matar ta ce, "Ki sani ke kaɗai ce za ki iya ba da tabbacin abin da ya faru. Idan har kika ɓoye kuma ba zan taɓa yafe miki ba." Bata iya cewa komai ba, tana kuka ta fice daga gidan. Yara 'yan mata biyu suka zo suka rungume matar suna kuka. Shi kuma mutumin ya fice ya bi bayan 'yan sandan, zuciyarsa cike da damuwa. Driving yake yi, amma tunani yake yi yaushe ɗansa ya dawo ƙasar nan ba tare da saninsa ba. Me kawo wancan saurayin cikin gidansa har hakan ta faru? Waye shi? Me alaƙarsa da ɗansa da zai shigo har cikin gidansa ya masa wannan mummunan aika-aika? Jiya zuciyarsa ta bushe, ta cika da wutar san ɗaukar wa ɗan nasa ƙwaya ɗaya tilo da yake matuƙar ƙauna fansa. A take ɗauki alwashin kowaye yaron, kuma ko da ɗan gidan waye shi, sai an hukunta sa shi ma daidai da laifinsa, don ba zai yafe ba, ba zai taɓa bari jinin ɗansa ya tafi a banza ba. Zaune yake a farfajiyar cikin gidan nasa daga wajen gate, can cikin wani ƙaramin waje da aka tanada don shan iska. A gefensa wata kyakkyawar mace ce Bafulatana da shekarunta ba za su haura shekaru 40 da wani abu ba. Labari suke yi cike da kulawa, ƙauna da kuma soyayyar juna. Wanda kana gani ba sai an faɗa maka su ɗin miji da mata ba ne da ke tsananin ƙaunar junansu. Wayarsa da ke aje a gabansa ce ta shiga yin ƙara. Hakan ya tilasta dakatar da firar da suke yi da yake matuƙar jin daɗinta. Waya ya fara ɗagawa kafin ya kai kunnensa, bakinsa ɗauke da sallama. Shiru ne wasu 'yan sakanni kafin ya wata irin zabura yana miƙewa tsaye ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace police station aka je da shi? Laifin kisa kuma?" To shikenan kwamishina. Kar ku ji komai, ku gudanar da duk binciken da ya dace a kansa. Na gode, ya faɗa bayan ya gama sauraron dalilin kiran nasa da aka yi, yana cire wayar daga kunnensa. Nan da kyakkyawar fuskar matan nan da take tare da shi ta sauya, kamar yadda tasa fuskar ta sauya daga sassauƙan mutum wanda da su kallo ɗaya za ka yi masa ka iya fahimta hakan a tare da shi, zuwa wani mutum da ba za ka taɓa cewa ya taɓa yin dariya ba. Hannayensa duka ya zuba a baya, ya shiga kaiwa da komowa tsakiyar wajen. Kwarjininsa da kuma yanayin da nan take ya shiga, ya sa matar duk yanda hankalinta ya tashi ta kasa furta masa kalma ko ɗaya da nufin tambayarsa abin da yake faruwa. Sai dai fa gaba ɗaya jikinta ya saki, tsoro ya baibaye mata zuciya, tare da yi mata wani irin ƙullin goro da ya sa fitan numfashinta da wani irin ƙarfi. Da kyar ta iya tattaro ɗan ƙarfin halin da ya rage mata, cikin rawar murya ta ce, "Me yake faruwa ne na ka shiga damuwa da tashin hankali haka? Please dan Allah ka sanar da ni, saboda ba zan iya jure ci gaba da kallon ka cikin wannan yanayin ba. Me yake faruwa ne?" A jiya zuciya ya ja ya soke kafin ya ce, "A kullum bani da damuwa sama da gatan ta yaran nan. Na rasa wani kuskure na aikata Ubangiji ya jarabce ni da haihuwarsa. So ɗaya ban taɓa butulcewa Ubangiji ba akan ni'imomin da ya min. Ya kuma sani tsaye nake akan tarbiyyar duka 'ya'yan da ya bani ba tare da gazawa ba. Amma na rasa samun farin ciki akan ɗa ƙwaya ɗaya tilo. Maganar da nake faɗa miki kenan a kullum akan matsalar yaran nan. Daga ba ɗaya ke sauka akan tarbiyyar da muka ɗora sa. Amma sai yake ganin kamar takura masa nake yi. To gashi nan yanzu baƙar zuciya ta ɗibe sa ya je ya aikata abin da daga ke har shi za ku yi nadama. Abin da kika taya sa shukawa sai ku je ku girbe. Domin ni ba zan taɓa saka hannuna ko naira ta a cikin wannan maganar ba. Ya ce har gidan mutane ya aikata kisan kai saboda yana taƙamar shi ɗana ne.
To wallahi ba abin da zan iya yi masa. Ya je can duniya ta ishe sa riga da wando. Tunda ya fara magana gaban ta yake ta faɗuwa. Take ta ji wani irin jiri na ɗibar ta. Duniya tana juyawa da ita har ya dasa aya. Kai ta shiga girgizawa kafin ta ce, "Wannan ba gaskiya ba ne. Wallahi ɗana ba zai taɓa aikata haka ba. Kisa baka ce, ta zai iya kashe ɗan mutum kuma a cikin gidansu? Kin mance waye ɗan naki da baƙar zuciya kenan da kuma kafiya bisa ra'ayin kansa. To me ba zai iya aikatawa ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ko haka ne, ai hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba. Ya kamata kai wani abu akai dan Allah, kada ka bari a raising case ɗin nan a kansa. Tunda kana da hanyoyi da dama da zaka iya bi ka kashe case ɗin nan." Da mamaki yake kallon ta kafin ya ce, "Wanda ya kashe ɗin shi ba shi da gata ne? Kisan kai fa aka ce miki. Anya kina da zuciya a kirjinki? Kin san a wani hali su iyayen yaron da aka kashe suke ciki? Kin san me suke ji a zuciyarsu? Kin san irin so da shakuwar da suke da ita da ɗansu? Yaushe kika koma haka? San zuciya ya hana ki hango irin halin da uwa take shiga idan ta rasa ɗanta. Ciwo kaɗai idan yaron ta na yi, da rasa duk wata nutsuwarta da farin cikin da take yi, ta shiga tashin hankali da damuwa. Balle kuma mutuwa da ke nufin ta yi ban kwana da shi na har abada kenan. Shine yake cewa na bi duk hanyar da zan bi na fito miki da yaron ki? Ba zan yi hakan ba wallahi. Ko da za a yanke masa hukunci ne daidai da abin da ya aikata. Hawaye na sauka akan fuskar ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Ba zai aikata hakan ba, na tabbatar, har sai da babban dalili. Don Allah kada ka biyo zafinsa da kake ji a zuciyarka ka wofintar da shi. Ka fa tana shi kaɗai kake da shi da zai zama magajinka. Sai aka ce sauran ƴaƴan nawa da nake da su ba za su zama magadana ba? Na fahimci kallonsa da yake yi a matsayin ɗa namiji tilo a cikin yarana, shi yasa kike ɗauka kamar ba zan iya rayuwa babu shi ba. To ki farka tun wuri, ko babu shi na tabbata ƴaƴana mata sun ishe ni samun rayuwar farin ciki sama da shi. A yanzu ma ki faɗa min, banda bakin ciki da damuwa me yake kulla min a matsayinsa na wanda yake tunanin shine kaɗai zai iya zama magajina?" Share hawayen da suka sauko mata a fuska ta yi, sannan ta ɗago ta kalle sa ta ce, "Shikenan, yanzu me kake nufi?" "Bana nufin komai, amma ba zan taɓa sa bakina akan wannan zancen ba. Ya je can duniya ta hura sa, tunda haka ya zaɓa." Sake share ƙwallon da ke kan fuskar ta yi a karo na biyu, tare da ɗagowa ta kalle sa. Bata ce komai ba, tana ɓangaren nata cikin tsananin bacin rai, ta ɗauko mayafin da ta yafo tare da mukullan motar ta, ta ɗauki handbag ɗinta ta fito. Sai da ta iso kusa da shi sannan ta ja ta tsaya tana cewa, "Idan ba za ka saka baki akan zancensa ba, ni zan saka, saboda ina son ɗana idan har kai baka son sa." Tana gama magana ta wuce kai tsaye wajen motar ta, ta buɗe ta shiga ta tayar. Reverse ta fara yi, sannan ta yi mai gadi horn, da sauri ya je wangale mata gate, ta fice daga gidan a guje. Rinsa idanuwa yayi gani yadda ta fita daga gidan da mugun speed. A irin sanda take wa yaron, ya san son ba za ta jura ba, kuma ko me zai faɗa mata ba za ta taɓa fahimta ba, ko me zai faru. Numfashi ya ja a hankali tare da fitar da iska mai zafi ta bakinsa. Shi kaɗai ya san me yake ji a ƙasan zuciyarsa da tarin ƙalubalen da zai iya fuskanta akan faruwar wannan lamarin. A yanzu bai da wani abu da zai iya yi har sai 'yan sanda sun gama bincikensa a kai. Ji ina ma a ce faruwar wannan abin mafarki ne, da ya yi gaggawa tashi daga baccin da yake yi don sauƙaƙa wa zuciyarsa raɗaɗin da yake ji a cikinta. Yana tsaye yarinya ta fito da ba za ta gaza shekaru 15 ba. Ta nufo wajensa tana tambaya ina mahaifiyar ta za ta je, ta ga ta fita cikin ɓacin rai. Hannun da ya kamo ya sanya ta a cikin jikinsa yana cewa, "Kar ki damu, yanzu nan za ta dawo." Ta ɗago kai tana kallon yanayin mahaifin nata haɗe da cewa, "Me yake faruwa ne? Na ga ranka a ɓaci kai ma." "Ba komai mamana," ya faɗa yana shafa kanta. "Okay?" Ta faɗa tana sake kwantar da kanta a cikin jikinsa. Duk da ƙarancin shekarunta, idan akwai abin da ta tsana a duniya bai wuce daga iyayen nata a cikin ɓacin rai ba. Duk inda hankalinta yake idan yayi dubu to zai tashi. Gudu take yi sosai a mota cike da tashin hankali da damuwa. Tabbas ko me aka ce ɗanta zai aikata ba za ta musa ba. Amma wannan kisa ne fa. Ta ya zai aikata hakan kuma akan me? Sai da ta yi nisa sosai sannan ta tuna bata ma san inda aka kai yaron nata ba. Ta dai ji yayi zancen police station, amma wace police station ɗin ce? Shine abin da bata sani ba. Gudu ta rage, ta ɗauki wayarta da ke saman dashboard ɗin motar. Rasa wanda za ta kira ta tambayi wace police station aka kai mata ɗa. Har za ta kira mahaifin nasa, sai kuma ta fasa ta kira lambar yaron nata. Bugu ɗaya na biyu aka ɗaga. "Hello my." Kasa ƙarasawa ta yi sakamakon jin wata murya daban da ba tasa ba. Rinsa idanuwa ta yi cikin ƙunar zuciya kafin ta ce, "Ina yaro na?" Dan sandan da ya ɗaga wayar ya ce, "Yana cell, yana karɓar horo." Cikin dakewa duk da yadda maganar ta dakan mata zuciya ta ce, "A wace police station kenan?" Sai da ya ciro wayar daga kunnensa ya ga sunan da ke yawo akan screen ɗin, "My mom." Sannan ya mayar kunnensa ya faɗa mata sunan police station ɗin. Bata jira ya sake cewa wani abu ba ta katse kiran. Tafiya ta yi mai ɗan nisa kafin ta isa police station ɗin. Tana fitowa ta fara haɗuwa da DPO ya fito, da alama masallaci zai je, don an soma kiraye-kirayen sallan magariba. Sanin ko ita wace ce ya saka ya nufi wajenta. Fuskar ta ba walwala suka gaisa. Ta faɗa masa abin da yake tafe da ita. Da kansa yi mata jagora zuwa ciki, yana yi mata bayanin abin da ya faru da suka sani. Bata iya ce masa komai ba har suka shiga ciki. Ya buɗe mata office ɗinsa ta shiga. Sallah ya faɗa mata zai je yi, amma ya sa a fito mata da shi, sannan ya wuce wajen sallah.
Police biyu ne suka rurruƙo shi suka shigo da shi office ɗin. Gaba ɗaya an bibbige masa fuska ta kumbura saboda dukan da ya sha. Shi ya saka ko tafiya baya iya yi sai da aka ruƙo sa. Dan duk dukan da ya sha akan ya faɗi ya turo sa ya kisan, ya ki cewa uffa. Da sauri ta taso tana kallon halin da ɗan nata yake ciki, idanuwanta na kawo ƙwalla. "Me kuka yi wa yaro na haka? Kinan kashe sa kuke so ku yi ko me?" Ta faɗa a tsawace tana zaro idanuwa tana kallon police ɗin. Gaba ɗayansu babu wanda ya tanka mata. Suka ajiye sa a ƙasa sannan suka fice daga office ɗin. Kuka ta fashe da shi ta zube a ƙasa tana shafa fuskarsa. Da kamannin da gaba ɗaya an sauya masa su tana cewa, "Me ka je ka aikata haka? Ka jefa kanka a cikin wannan halin. Dan Allah ka faɗa min baka aikata abin da ake zargin ka da shi ba." Fuskar nan babu ɗugun walwala ko kaɗan a tattare da ita. "Ƙaraso daga ciki mana," ya faɗa yana ƙoƙarin canza channel ɗin TV. Ta ci gaba da cewa, "Kai min magana my son, me yake faruwa? Da gaske ne ka aikata laifin da ake tuhumar ka da shi?" Nan ma bai ce komai ba. Ya juyar da kai gefe, tamkar baya son jin kalaman mahaifiyar tasa. "Shikenan, ko ka aikata ko baka aikata ba, babu abin da zai same ka. Jikina yana bani share aka yi maka, don haka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru." Haka ta ci gaba da surutanta har ta ƙarasa ba tare da ya ce uffan ba. Jiki ba ƙwari ta miƙe, don dama ta san za a yi hakan. Zafin ransa ba zai taɓa bari ya iya sauraron kowa ba, ko da kuwa ita ce, har sai lokacin da ya huce. Police ne suka sake shigowa suna sanar da ita lokacin da aka ɗiban musu ya ƙare. Daga nan suka sake ɗaga sa suka mayar da shi cikin cell suka rufe. Ita ko ƙwalla ta share, ta ɗauki handbag ɗinta ta fice daga cikin police station ɗin, ba tare ta sake wa kowa daga cikinsu magana ba. Tunda ta shigo cikin gidan take kuka, ta kasa yi wa kowa bayanin abin da yake faruwa. Sai da ta ga ran mahaifiyarta ta ya soma ɓaci, sannan cikin shashsheka kuka ta shiga faɗa mata halin da ake ciki. Sallallami ta shiga yi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan yaro ya cuce mu. Muna zaman zaman mu zai jawo mana tashin hankali da fitina. Yanzu ke kina ganin akwai wanda ya isa ya fitar da ke daga cikin wannan case ɗin? Ai ya ban mana baya da ƙura, dan babu wanda ya isa ya kare ki sai Allah." Yayin yarinyar da shigowarsa kenan ya ce, "Tabbas akwai ƙalubale a gabanmu. Domin yanzu haka da naje sallah baki ji maganganun da ke tashi akan wannan maganar ba. Na shiga ban ɗaukawa ba ta fidda ɓarawo. Sai dai mai addu'a ko menene Allah ya kawo mana shi da sauƙi." To amin ya rabbi. Sai dai ai ita gaskiya gaskiya ce, sannan mai ita yana tare da Allah. Wannan kukan ba maganin da zai miki, tunda mai afkuwa ta afku kuma a gaban idanuwanki. Kalubale ne dai ya riga ya fuskanto mu, sai dai mu ta addu'a. Shi yasa kika ga bana son alakarta da wannan. Shi yasa kika ga bana son alakarta da mutanen gidan, amma kina ganin laifi idan ina cewa ta daina shige musu. To gashi yau abin da ta shiga gidan ya haifar mata, da ba mu san inda abin zai tsaya ba. Ita dai mahaifiyar ta su kasa cewa komai tai, sai uban tagumi da ta buga. Tana tunanin dole fa idan za a yi bincike zai zo ta kan ‘yar tata, tunda komai akan idanuwanta ya faru. Rai a ɓaci nan da ta ga an maida mata da ɗa ta dawo gida, ta yi parking ɗin motar ta, ta kashe ta fito ta fara tafiya tamkar wacce ƙwai fashewa a ciki. A yanayin da take ciki idan ka kalle ta za ka yi tsammanin ita ma dukan ta sha, saboda yadda gaba ɗaya jikinta ya mutu. Sashen ta nufa da gudu, yadda ta rugo ta rungume ta tana yi mata oyoyo. Bata iya tanka mata ba, sai ma jinye ta da ta yi daga jikinta, ta wuce ɗaki abinta. Tamkar yarinyar za ta yi kuka ta bi mahaifiyarta ta da kallo. Ta san halinta, idan ta ce za ta je ta same ta a ɗakinta, yanzu nan za ta maido da duka fushin da take yi a kanta. Don haka sai kawai ta bar sashen gaba ɗaya, ta nufi na matar babanta ta shige cikin ‘yan uwanta. Dama ta fi samun nutsuwa da farin ciki idan tana tare da su, sama da mahaifiyarta, da take nunawa kamar ita ɗin ba ita ta haife ta ba. Saman gado ta jefa mayafinta da jakarta, ta zauna a gefensa, ta sa gaba ɗaya hannayenta ta tallaɓe fuskarta da su. Ya Allah! Ta ina zan fara? Ta tambayi kanta cikin matsananciyar damuwa. Tana jin ba za ta iya zuba idanuwa a raba ɗanta da rayuwarsa ba. Kuma me ta san dole ya zama bisa kuskure da tsotsayi ya faru. Minti 2 ta a haka, ta miƙe ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta yi sallah. Tana idarwa bayan ta yi addu'a, ta miƙe ta shige kicin. Abinci ta shirya da kanta, sanin duk wanda zai girka abinci a gidan idan ba ita ba, yaron ta baya ci. Saboda tun yana ƙarami ta sabon masa da haka. Bayan ta kammala, ta fito ta ɗauki wayarta ta kira ta kara a kunnenta. Bugu ɗaya ya ɗaga, ta faɗa masa ya zo tana son ganinsa. Ba jima bai iso gidan, ya gaishe ta sannan suka zauna, ta sanar da shi halin da ake ciki. Tausayinta ne ya kama shi, duk da kuma me ita ta jawo, saboda yadda take nuna wa yaron so, abin ba a magana. Jajanta mata yi kafin ta ɗauko abincin ta bashi tana cewa, "Ka kai mishi abinci kuma ka ƙoƙarta ya samu ya ci. Akwai magani da na saka a ciki, ka bashi ya sha kafin gobe na san abin da zan yi. Don wallahi ba zan iya zuba idanuwa ɗana yana kulle a hannun 'yan sanda ba, suna gana masa azaba. Ba zan iya ba wallahi." Shikenan, amma ki bi komai a hankali, kuma ki addu'a Allah ya masa mafita. Saboda case ɗin kisa ba abu ba ne ƙarami. Kuma dai me ina buƙatar yaro na a gida a kusa da ni.
Allah ya kyauta. Ya faɗa sannan ya miƙe ya ɗauki abincin ya tafi. Kasancewa yau ita ke da girki, har 10 ta wuce bai ganta ba, ya saka ya ɗaga waya ya kira ta. Kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta yi wani tunani, da sauri ta ɗaga wayar kafin ta katse, ta kai kunnenta ba tare da ta ce uffan ba. Jin ta yi shiru ya saka shi cewa, "Ina jiran ki." Kafin ta ce wani abu ya katse kiran. Haushi ne ya kama ta. Dan so ta yi ta dankara masa maganar da za ta hana sa bacci yau, kamar yadda ita da ɗanta su ma ba za su rantsa ba. Sai gashi ya katse kiran. Gaba ta yaɗa da yayi duvet ɗin da ta lulluɓa da shi, ta sako saman gadon. Dan tuni ita ta kwanta tana faman karanta wasiƙar jaki. Dan baccin bai iya ɗaukar ta ba. Babban hijabi ta saka, kasancewa kayan bacci ne a jikinta, sannan ta nufi sashen mai gidan nasu. Tura ƙofar ta yi ta shiga, sannan ta mai ta rufe. Ta jingina a jikin ƙofar ta haɗe hannayenta a ƙirji. Fuskar nan babu ɗigon walwala ko kaɗan a tattare da ita. "Ƙaraso daga ciki mana," ya faɗa yana ƙoƙarin canza channel ɗin TV ɗin da ke jikin bangon gefen gadon. Sai da ta taushi zuciyarta sosai sannan ta iya cewa, "Ka faɗa abin da kake son faɗa, ina son na kwanta." Hankalinsa ya maido kanta yana ƙare mata kallo kafin ya ce, "Ki zo ki kwanta a nan mana." "Ba na buƙatar hakan, don babu nutsuwa a tattare da ni." "Ban gane ba," ya faɗa yana kafe ta da idanuwa. Tsananin takaicin yadda yake magana tamkar bai san abin da yake faruwa ba da halin da take ciki, ya saka ta fashewa da kuka tana cewa, "Dole za ka faɗa haka mana, tunda kai hankalinka a kwance yake, ka ma manta da halin da ɗana yake ciki, saboda baka son sa, baka ƙaunarsa." Takaici ne ya rufe sa shi ma, cikin zafin rai ya ce, "In dai akan wannan magana ce, idan mu bashi a bana son sa, tunda ba jini na ba ne." "Wai me yake damin ki ne? Ya yake son na yi ne? Shi din ai ba yaro ba ne. Abin da ya aikata yana sanar da cewa kuskure ne zai iya jefa sa a wannan halin da yake ciki, amma ya je aikata. Sai ka ce shi yafi kowa baƙar zuciya. Yanzu da muka gama magana da DPO, ya kira ni ya faɗa min sun yi sanyi ya buɗe baki ya magana ko report ne a ɗauka yanda za a iya ba da belinsa, amma ya ƙi. Ke da kika je ma ya tabbatar min da cewa bai tanka miki ba. To me yake so a yi masa? Ko za mu zo mu sanya bakin cikinsa ne a zuciyarmu mu mutu?" "Ba haka nake nufi ba. Gaba ɗaya fa ka nuna tamkar ba kai ka haife sa ba. Ka nuna tamkar ba ɗanka ba ne shi. Ka kuma ki ɗaukar wani mataki don taimakonsa. Bayan ina da tabbacin akan waya ɗaya idan za ka yi, za a sako min yaro na. Gaba ɗaya tun da na dawo zuciyata sai faman tsuke min waje ɗaya take yi. Idan na tuna yadda suka fiffike min fuskar yaro, sun sauya masa kamanni, ko tafiya baya iya yi da kansa. Haka ya zaɓa, don haka wallahi ba zan taɓa sa a fito da shi ba. Ai zama a cell ko gidan kaso gyaran hali ne. Don haka ya je, tunda mu mun gaza a matsayinmu na iyayensa, su sai su gyara masa halinsa. Lauya ɗaya ba zan ɗaukan masa ba, sannan kuma ba zan nemi a ba da belinsa ba. Dan sun ce idan har ya kai gobe bai ce komai ba, jibi za su miƙa sa kotu. Abin da zaka faɗa kenan? To wallahi ba za ta yiwu ba. Kuma idan ka ki ɗaukar masa lauya, ai ni mahaifiyarsa ina da rai, kuma ka san zan iya yin komai. Idan na ce komai to ina nufin komai, ciki har da abin da baka yi tsammani ba. Tana gama faɗin haka ta juya ta bar ɗakin. Jiya gaba ɗaya kallon ya fice masa a rai, sai kawai ya kashe TV ɗin, ya shiga kai kawo a tsakiyar ɗakin. Ba wai baya jin damuwa ba ne shi ma akan halin da ɗan nasa yake ciki ba. Kawai baya so ya nuna mata ne saboda ta gano kuskure da girman laifin da take aikatawa. Na nuna ma yaron san da ya wuce wuri. Da haka ya samu waje ya kwanta ko zai samu bacci ya ɗauke sa. Alhamdulillah, to in tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na biyu. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like da kuma da kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.